Har yau muna a suratul Safat. A suratul Safat cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da Allah maɗaukacin sarki ya jarabce shi da yin wani mafarki. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gani a cikin bacci kamar zai yanka ɗan ɗan shi Annabi Ismail. Don haka ya same su a garin Makka. Yake ba shi labari, ya ɗana, lallai ka ji abin da fa na gani a cikin mafarki. Na ga cewa kamar ina yanka. To da yake yaro ne na kirki wanda ya san girman Allah, ya miƙa wuya zuwa ga Allah, yake ƙaunar zartar da hukuncin Allah. Sai ce, ya babana, ka aikata abin da ka gani. Ya ce, ya abati fa'al ma tu'maru, ka aikata abin da ake horonka, satajiduni insha Allah min as-sabirin. Za ka same ni da yardan Allah a cikin masu haƙuri. Don haka suka miƙa wuya. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ja ɗan shi Annabi Ismail suka kama hanya. Domin a garin Makka ba a zub da jini. Don haka zai fita da shi bayan garin Makka ya je da shi Amina, wanda a nan ne alhazai suke soke dabbobinsu na hadaya, wanda har wasu malamai ke ganin wannan al'amarin da ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da ɗan shi yana daga cikin dalilan da ya sa aka sunantar da sukar hadaya da kuma yin layya ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Suka shigo garin Mina kamar yadda wasu malaman tarihi suke tabbatarwa. Sai da tarihin a bisa gaskiya bai da wani isnadi wanda ake dogaro a ainihin da shi. Cewa lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shigo garin Mina, yana shigowa sai shaiɗan ya tare su. Ya kai wannan dattijo, halin da yake damun ka za ka kama ɗanka da ka haifa ka yanka don kawai mafarki? Sai kai kai tonka, ka sake tunani. Annabi Ibrahim ya ɗauki dutse ya jefe shi. Sai ya bijiro ma Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. Ya ce, ya kai wannan yaro, ga ka yaro haziki, yaro mai kaza, yaro mai kaza, a ce kuma za a yanka ka? Kai, uban nan naka fa akwai magana ƙarƙashi game da shi. Yana da wata mata can kishiyar mahaifiyar ita ce take zugo shi. Don haka kada ka amince, kada ka sake. Shi ma kan shi bai bi magana Iblis ba, sai ya ɗauki dutse ya jefe shi. Suka ci gaba da tafiya, sun kai tsakiyar gari kuma sai sake bijiro musu. Suka sake suka jefe shi nan. Sun kai can ƙarshen gari ya sake bijiro musu, suka jefe shi. Malaman suka ce wannan shine asalin jifar shedan da ake yi a wurare guda uku: Jamratul Ula, Jamratul Wusta da kuma Jamratul Aqaba. To suka isa inda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam zai yanka ɗan nashi. Allah madaukakin sarki ce, falamma aslama wa tallahu lil jabin. A sa'ilin da suka miƙa wuya, dukkaninsu suka ba da gari suka yi da hukuncin Allah. Wa tallahu lil jabin. Annabi Ibrahim ya kayar da shi lil jabin a ainihin goshin shi. Domin ba zai iya kayar da shi yana fuskanta shi suna fuskantar juna da yanka shi ba. Akwai rahama da jinƙayi tsakanin ɗa da mahaifi.
Mahaifi na kallon idon da ya sa yuƙa ya yanka shi. To sai kayar da shi ta goshin shi, bi ma'ana ya kayar da shi rubda ciki ko? Ta yadda ƙiyan shi tana dibin sama kenan, fuskar shi tana ƙasa. Zai yanka shi kenan ta bayan wuya ko? To faɗan ma aslama, lokacin da suka miƙa wuya, wajen lahu ya kayar da shi lil jabin ga goshin shi. Ya ɗauko yuƙa yana batun ya fara zartar da hukuncin Allah. Wannan dainahu an ya Ibrahim. Sai muka kire shi, ya Ibrahim, ya ji kira ba irin sautin ɗan Adam ba. Allah madaukakin sarki ya kira Annabi Ibrahim ya ce, qad saddaqta ru'ya, tabbas ka gaskata mafarki. Ga shi ko mafarki annabawa gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ru'yal anbiya wahayi, mafarkin annabawa wahayi ne. Nan take Annabi Ibrahim ya dakata domin ya ga mai kira. Sai aka ce mishi, inna kazalika najzil muhsinin. Haka ne ko? Lalle mu kamar haka ne muke saka masu kyautatawa waɗanda suke bauta ma Allah kamar suna ganin shi. Duk da yake ba su ganin shi, to sun tabbatar da cewa Allah yana ganin su. Daga ma'anar ihsan. Mu dubi Annabi Ibrahim, ɗan ɗan shi ne fa ya kayar zai yanka saboda ya yi mafarki kuma ya tabbatar da mafarkin nan daga Allah yake. To kai ga horo cikin Alƙur'ani wanda ka tabbatar da wannan horon min indillahi ne, don me kake tsayawa kana faɗa da shi? Don me ake karanta maka hadisa annabi, ka san da cewa wannan horo ne, nasi ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka tsaya kana faɗa da shi. Ashe mai irin wannan aikin bai cikin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Domin shi ka Annabi Ibrahim miƙa wuya yake yi zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore shi. Wallahi Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa horo Annabi Ibrahim ba, face Annabi Ibrahim ya aikata abin da aka hore shi. An hore shi da wasu kalmomi, an jarabce shi da su, fa atamma ne ya cika su ga baki ɗaya. Waɗanda wannan al'amarin ya sa ya samu wani irin matsayi da girma a wurin Allah. To kuma gashi an jarabce shi da yankan ɗan shi, ya kada ɗan ta goshin shi, ya ɗauka yuƙa zai yanka. Za ka kira shi, ya Ibrahim, as-saddaqta ru'ya. Tabbas ka gaskata mafarki, inna kazalika najzil muhsinin. Kuma mu kamar haka ne muke sakan kama masu kyautatawa waɗanda suke bautar Allah kamar suna ganin shi. Inna hadha lahuwal bala'u mubin. Kuma lalle wannan shine jarabawa mai girma. Domin Qur'ani bai da wata jarabawa a duniya wadda tafi a aza mishi ɗan ɗan shi a ce yanka, yana ji yana gani kuma ya ɗauki yukan zai yanka. Da za a ƙara mishi minti 1 a lokacin da tuni gayya ta gama aiki. Kuma mu dubi yadda yake son ɗan, amma kuma ya kama shi ya kayar zai yanka. Inna haza la huwa al-bala'ul mubin. Lalle wannan bala'i ne mai girma. Wana haka Allah madaukakin sarki ce wa fadaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين.
Shi da abin yanka wanda yake mai girma. Wani abin yanka ne wannan? Wasu malamai suka ce rago ne, wasu suka ce sa ne, wasu suka ce menene, wasu malamai suka ce Allah shine mafi sani. To magana mafi inganci, abin yankan nan fa rago ne. Allah madaukakin sarki ya sa aka zo da rago aka fanshi Annabi Ismail alaihi salatu wassalam da shi. Ina muka tabbatar da haka? Yana a littafin Al-Musnad na Imam Ahli Sunna wal Jama'a, Imam Ahmad bin Hanbal. Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Hadisi na 16,637 a littafin Al-Musnad na Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni kuntu ra'aytu qarnay kabash hina dakhaltu al-bayta. Lalle na kasance ina ganin ƙahon rago lokacin da na shiga cikin ɗakin Ka'aba. Lokacin da ya ci ɗakin Ka'aba, ya ci garin Makka na fatuhu Makka, Annabi ya shiga ya ga ƙahuhuwan rago, waɗannan ƙahuhuwan na ragon su ne ƙahon ragon da aka fanshi Annabi Ismail da shi. Ya ce fa nasitu an amuraka an tukammirahuma, sai na mance da in hore ka ka ɓoye waɗannan ƙahuhuwan. Mantawa ne ba sa ka ainihin ɓoye su ba. Ya ce to don haka yanzu na tuna, ya kai Usman, yana magana da Usman bin Affan. Ya ce to ka je yanzu ka sa a ɓoye ƙahuhuwan, fa innahu la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yashghalu al-musalli. Yace domin ko bai yiwa ya kasance cikin ɗakin Allah akwai wani abu wanda yake shagaltar da masu sallah. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi ya karantar da mu cewa lalle rago ne, ƙafufuwan shi ma suna cikin ɗakin Ka'aba. Annabi ya ba da labari da su, har ya hori Usman bin Affan ya cire waɗannan ƙafufuwan ya ɓoye su a wani guri ta yadda ba a ganin su a cikin ɗakin Ka'aba, bi ma'ana mai sallah ba zai riƙa tayar da kai suna ɗauke mishi hankali ba. Ɗaya daga cikin marwaitan hadisi yake cewa kuma waɗannan ƙafufuwan na ragon ba su gushe ba a cikin ɗakin Ka'aba har lokacin da aka yi wata gobara a ɗakin Ka'aba, ƙafufuwan gabaki ɗaya suka ƙone tare da ɗakin. Kun ga a shi abin da aka kwanci Annabi Ismail da shi shine rago. Wa fadainahu bi dhibhin azim, ko muka fanshe shi da abin yanka wanda yake mai girma. Aka zo ma Annabi Ibrahim da rago ya yanka, sa'an nan ya saki ɗan shi, bai yanka shi ba. Dama Allah ya jarabta shi ne ya gani shi idan aka ce ya yi zai yi ko ko ya ce zai yi. Da yawa da gaskiya abubuwan da Allah ke horon mu ma'aikata, yana horon mu ne domin ya jarabta mu kawai. Ya ga shin idan ya ce mai za mu yi ko ba za mu yi ba. Haka ne kamar bayanin da ne muku kwanakin baya, mutanen da suka fi kowa boda a cikin wuta, wasu mutane guda biyu, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai sa a fito da su daga cikin wuta. Wai me kuke maboda? Su ce ya Allah azaba, ita ta yi zafi ya Allah kawai. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to yanzu kan kun san kun saba mini a duniya, to a yanzu komai na hore ku yi kuna yi? Suka ce ya Allah za mu yi duk abin da ka ce mu yi. Kun gana sai Allah ya jarabta su. Ya ce to abin da nake so ku yi tun da kun ci za ku yi na da'a, duka gabaki ɗaya ku koma ku faɗa cikin wuta. Sai guda ya sheƙa ya afka cikin wuta, shi kuma guda sai ya ƙi shiga. Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye shi ya ce ya kai wanda ka shiga cikin wuta, don me ka shiga? Ya ce ya Allah na shiga ne Mai rahama ne. Na san yawa rahama kai, ina tsammanin kai mai rahama don shi kadai ne ba shi ba. Sai Allah ce to shi ma a ji da shi aljanna. Tunda har ya siffanta Allah da siffar shi ko da rahama. To haka ne, jarabawa ne kawai. Allah yakan jarabta bawa ya ce je ka aikata kaza, idan ka aikata za ka samu kukuta. Duk da yake a hankalinka kana ganin menene hikimar abin, ka ga babu. Tunda menene hikimar Annabi Ibrahim ya yanke ɗan shi? Ba ta hikima ya tsaya bibi ba. Shin wane ne ya koyi shi, shi ya lura da shi? To saboda wannan aikin da ya aikata, Allah madaukakin sarki ce wa tarakna alaihi fil akhirin, sai muka bar mishi ambato kyawawa, muka bar mishi addu'o'i kyawawa lil akhirin, ga jama'ar da suke zuwa na ƙarshe, mutanen ƙarshe ire-iren mu kenan na wannan zamanin ko. Annabi Ibrahim yana da ambato mai kyau a cikin mu. Kana ganin ko Kirista ka ji ka ce ma Ibrahim, aka ji ce ma a ya babban mutum ne. Idan ka samu Yahudu ka ce mishi Annabi Ibrahim, zai yaba. Idan ka dawo ka samu musulmi ka ce Annabi Ibrahim, uwa uba, shi ma zai yaba. Don haka an bar mishi kyakkyawan ambato. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam kenan. Shine wata rakna alaihi fil akhirin, muka bar mishi kyakkyawan ambato fil akhirin, a cikin jama'a da ƙarshe. Salamun ala Ibrahim. Allah madaukakin sarki ya ce aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ne bai ke cewa aminci ya tabbata ga Annabi Ibrahim. Wallahi dai shi ne duk da a salatin mu sai mun sanya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a ciki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kun ga salati da muke sai da muka sa Annabi Ibrahim. La hawla wala quwwata illa billah. Imam Bukhari ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 3904. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inna Allah takhazani khalilan kamar takhaza Ibrahim khalilan. Lalle Allah ya riƙe ni maji daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim maji daɗi. Wallahi kowane sarki yana da maji daɗi. Maji daɗin Allah shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi Imam Muslim ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi mai lamba 2383 daga Jundab al-Bajali. Shi kuma Imam Bukhari a nashi sahih daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Haka ma Imam Ahmad ya zo da shi daga hadisi Abdullahi dan Mas'ud, hadisi na 3679. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa inna Allah takhazani khalilan kama takhaza Ibrahim khalilan. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantar da mu irin darajar da ke ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Lokacin da wani mutum ya samu Annabi yake cewa ya khairal bariya, ya kai mafificin mutane, mafifici a halittun Allah ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe baki ya ce kai, ai ba ni ne ke da wannan matsayin ba. Ya ce mai wannan matsayin, ya ce za ka Ibrahim, ai Annabi Ibrahim ne shine khairul bariya. Wallahi duk da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki horon shi yake yi. Ya ce kul.
Innani hadani rabbi.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah madaukakin sarki yake cewa kul innani hadani rabbi, ka faɗa musu ya annabi Muhammad, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici, dinan qiyama, addini wanda yake tsayayye, millata Ibrahim hanifa, tafarkin Annabi Ibrahim wanda ya karkace ma kowa, wanda bai bisa ra'ayin kowa, bai bisa fahimtar kowa in ba addinin Allah ba. Kuma kana min al-mushriki, Annabi Ibrahim bai kasance cikin mushrikai ba. Don shi ne annabi ya ce ba shi ne khairul bariya ba, Annabi Ibrahim ne. Wannan hadisi yana a littafin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisi na 12826. Wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da haka. Wani hadisin da Abdullahi dan Abbas ya karantar da mu daga annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa yuhsharun nasu ufatan uratan gurla, a yinin kiyama za a tayar da mutane ba su da sutura, ba takalma, ba ko kaciya. Ya ce fa awwalu man yuksa Ibrahim, farko wanda ake fara sanya masa sutura domin a karrama shi kuma a girmama shi ne kiyama shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi Imam Bukhari ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi na 3349. Za a tayar da mutane ko da kaciya ba su da, ana tsirara. Farkon wanda za a fara sanya masa sutura domin a girmama shi, a nuna darajar shi a wurin Allah shine Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wallahi turar da Allah madaukakin sarki ya aiko shi, bai koma aiko wani manzo ba face a cikin zuriyar shi. Wannan ita kaɗai ta isa ta kasance girmamawa gare shi. Sa'annan ga shi mai yawan da'ar Allah. Wallahi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari, idan muka dubi littafin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6205, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ihtatala Ibrahimu hina balaga ma ata wa 20 sana. Annabi Ibrahim ya yi kaciya lokacin da ya cika shekara 120. Wallahi ba sunan ta kaciya ba sai da ya cika shekaru 120. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da hukunci cewa mazaje su riƙa kaciya. Annabi Ibrahim na jin wannan saƙon daga mala'ika Jibril, wallahi adda yake riƙe da ita, nan take makan shi kaciya da addan nan. Yana riƙe da adda ya kan shi kaciya da adda saboda ya bi horon Allah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Babu shakka Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman. Allah madaukakin sarki yana yabon shi a wurare daban-daban a cikin littafin shi. Har ya ce Ibrahim shi karan kanshi kama ummata.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Mu dubi yadda Allah madaukakin sarki yake yabon Annabi Ibrahim. Wallahi Allah bai gushi ba yana yabon Annabi Ibrahim a wurare daban-daban har wuri 33.
Alƙur'ani yana yabon shi wuri daban-daban har wuri 34. La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi wani wurin Allah madaukakin sarki cewa yake duk wanda yake kin hanyar Annabi Ibrahim, wannan dodo ne, ya jahilci kanshi. Wa man yargab an millati Ibrahim.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa man yargab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa. Wane ne yake ki yake kyama ga hanya ta farki Annabi Ibrahim ba sai wanda ya jahilci kanshi? Wallahi duk wanda kaga yana gudun hanyar Annabi Ibrahim, idan ka bincika wannan za ka same shi ba ƙaramin jahili ba ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya ce wala qad istafainahu, kuma tabbas mun zaɓe shi fi duniya, a cikin duniya mun zaɓe shi, yana da daraja, yana da kima a wurin Allah. Domin ko a duniya ga baki ɗaya da ka cire Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka abin da ya rage yana bayan Annabi Ibrahim. Kuma wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a yinin lahira yana daga cikin salihai, yana daga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ke yi ma kyakkyawan sakamako. Wallahi akwai ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani, sai in rasa ma wace aya ce zan ɗauko cikin ayoyin da suke yabo da kuma girmamawa ga Annabi Ibrahim. Don haka yan uwa musulmi, mu tashi mu bi Allah, mu kwaikwayo da waɗannan magabatan namu na gari. Babu shakka babu abin da zai tsirar da mu, babu abin da zai kawo mana kwanciyar hankali, babu abin da zai ƙara mana kusanci zuwa ga Allah in ban da bin tafarki waɗannan mutane. Wallahi babu abin da duniya za ta ɗauka ta gyaru face bin tafarkinsu. Mutane ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ya rina zuciyarsu, zuciyarsu ta kasance rinin Allah, tare ne ga baki ɗaya da addinin musulunci. Duk wani abu wanda ba addinin musulunci ba to bai da mazauni a cikin zuciyarsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da tafarkin da suka rayu a kan shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka mana ga samun shari'ar musulunci a faɗin duniya da baki. To Allah Maɗaukakin sarki a yake cewa salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbatu ga Ibrahim, la hawla wala quwwata illa billah. Kadhalika najzi al-muhsinin, kuma kamar haka ne muke saka ma waɗanda suke bauta ma Allah kamar suna gare shi. Su ne al-muhsinun. Irin wannan sakamakon ne Allah ka ba su. A tashi ne kiyama mutane na cikin tashin hankali, ana cikin musiba, mutane tsirara, mata da mazansu, babu wanda ya damu da al'auran kanshi balle ta wani. Ana cikin irin wannan tashin hankalin, mutane na dubin wai me zai faru. Sai a kira Annabi Ibrahim gaban duniya da baki ɗaya, Allah ya sanya mishi tufafi na aljanna, tufafi na daraja, ya sanya mishi hula ta sarauta ta majidaɗin Allah. A wannan yinin ne za a wannan naɗin na majidaɗin Allah a yinin kiyama. La hawla wala quwwata illa billah. Ma da irin wannan sakamako. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya mu maƙwabtaka da Annabi Ibrahim a cikin aljanna. Kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke saka mu masu kyautatawa. Innahu min ibadina almu'minin, kuma lalle shi Ibrahim min ibadina almu'minin, yana cikin bayan waɗanda suke mu'mini.
Domin ku shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tabbatarwa yake yi, yana cewa inna salati wa nusuki, kana da aya.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah madaukakin sarki yake cewa kun ka faɗa musu ya Annabi Muhammad zancen da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da sauran ibadodina, musamman ma aikin haji da kuma suka hadaya, wa mahayaya, rayuwata ma, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, dukkanin su na Allah ne ubangijin tare, la sharika la, wanda babu abokin tarayya gare shi. Gaba ɗaya komai nashi ya bayar ma Allah, bai wani aiki na rayuwa sai yadda Allah ya ce. Haka ma sallar shi ba zai yi ta ba sai yadda Allah ya kore shi. Wani aiki na ibada sai yadda Allah ya ce. Shi bai da zaɓi na kanshi. Dan shi ne wahayi na sauka cewa kaciya sunna ce ga al'ummar musulmi, kowane namiji ya kaciya. Annabi Ibrahim na riƙe da adda sai ya fara da kanshi. Alhalin kasancewa yana dattijo ɗan shekara 120. La hawla wala quwwata illa billah. Gashi kuma ya je garin yanka ɗan shi, har aka fanshi ɗan ɗan da rago zibin azim. Sa'annan gashi an ce ya ɗauko ɗan ɗan shi ya kawo cikin dokar daji da matar shi, kuma ya aikata. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Ma da irin wannan bawa daga cikin bayan Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To Allah madaukakin sarki yake cewa innahu min ibadina almu'minin. Lalle shi Annabi Ibrahim yana daga cikin bayan mu'minai. An buga mishi tambari cewa lalle yana daga cikin masu imani, mutanen kirki waɗanda Allah ya yarda da addinin su. To shi ko mutumin da duk ya bi Allah, babu shakka zai samu kyauta da mai yawa daga wurin Allah. Don haka Allah madaukakin sarki mishi wata kyauta ta jin daɗi ta ƙasaita. Allah madaukakin sarki ce wa bashar lahu.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin yayi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bishara da samun ɗa ko bayan Annabi Ismail. Wannan ɗan kuma shine Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Ishaq ɗin ya haifi ‘ya'ya. Daga cikin ‘ya'yan da ya haifa akwai Yaqub. Yaqub ya haifi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ya haifi kuma ‘yan uwan Annabi Yusuf su 11, wanda wannan jimillar ta ba da ‘ya'ya 12. ‘Ya'yan nan 12 su ne suka koma Ahlul kitabi, ko kuma in ce Banu Isra'il. Su ake kira Banu Isra'il. Annabi Yaqub shi ake kira Isra'il. Ashe kun ga Isra'ila dan ɗan Ishaqa ne, Ishaqa kuma ɗan Annabi Ibrahim. Don haka duka annabawan Bani Isra'ila sun fito ne daga ɓangaren Annabi Ishaqa. Annabin da Allah ya aiko cikin Larabawa shi kuma ya fito ne ta Gefe Annabi Ibrahim, amma ta gefe Annabi Ismail. Ashe ɗiyan wa da ɗiyan ƙani ne ko? Shi yasa a cikin Bible yake cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa ine muku bushara zuwa wani manzo, amma not from you, from your brothers, daga wani reshe na ‘'yan uwanku, ba cikin reshen ku ba. Wani reshe ne? Reshen gida Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, su ne Larabawa. Dama ko addu'a Annabi Ibrahim ne ko lokacin da ya gina ɗakin Ka'aba, ya ga cewa ya kwaso Annabi Ismail ya tsabbace shi a cikin garin Makka, ga shi ya kuma cikin babban alƙarya inda mutane suke ya zauna. Sai ce rabbana wa asfihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki yake ba mu labarin addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi lokacin da yake ya gina ɗakin Ka'aba. Ya ce rabbana wa fihim rasulan, ya Ubangiji mu ka aiko manzo a cikin su. Cikin suwa? Cikin Larabawa. To shine jikan shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya musu bushara da cewa za a aiko manzon nan not from you but from your brothers. Kada su manta da addu'an nan da Annabi Ibrahim ya yi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da'awatu abi Ibrahim, ni Annabi Muhammad ni ne addu'ar babana Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa bushra Isa, kuma ni ne bisharar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ga ta tayi kama da rayuwar Annabi Ibrahim. Domin kuwa Annabi Ibrahim mutanen garinsu sun nemi su hallaka shi ko? Wanda ya sa ya hijira ce ni muhajiru ila rabbi sayahdini. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama hijira shi ya koma garin Madina. Kun ga a nan akwai kamanceceniya. Haka ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam rashin lafiya ya yi wa fati, shi ma Annabi Muhammad haka ne. Annabi Ibrahim ya yi aure, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. Wanda idan aka dubi rayuwarsa sai a ga rayuwa ce mai kama da juna. Annabi Ibrahim ya gina ɗakin Ka'aba, da ya roshe kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gina. Don haka babu wani manzo wanda ya kama da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam tamkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To irin wannan aikin da ya ma Allah na nuna cewa shi shirye yake ne bi Allah, sai Allah ya mishi bushara. Wasu baƙi suka zo mishi daga cikin mala'iku domin su zo mishi da bushara cewa babu shakka zai samu ɗa, kuma wannan ɗan sunan shi Ishaq. Sa'annan za su wuce ne suna akan hanya, za a halakar da mutanen Annabi Lut. Za a ɗauki ƙasa a juye sama ya koma ƙasa, haka za a yi musu. To shine fa baƙin da suka zo, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake mai tarban baƙi ne, yasa aka yanke musu wani maraki mai mai. Aka musu suka ci ba mu ci abinci ne. Daga nan fa ya gane waɗannan baƙin ba na mutane ba ne. Don duk mutumin da ka kawo ma wannan matsayin ba zai yi daure ba. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gane cewa lalle waɗannan dai mala'iku ne. Wanda daga ƙarshe cikin takaitawa ne suka yi mishi bisharar samun ɗan ɗa Ishaq. Ya Wa min wara'ihi, ta ƙarƙashin ɗan ɗan zai samu jika Yaqub, annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Wa min zuriyatihima, kuma daga cikin zuriyarsu za a samu mutane masu kyautatawa. Ko da ke mun yi tsallake ko? Wa basharnahu bi Ishaqa, muka mishi bishara da Ishaqa, nabiyyan min as-salihin, yana annabi daga cikin salihan mutane. Gashi annabi Allah ko baba annabi. Wa barakna alaihi, muka sanya albarka gare shi, wa ala Ishaqa, da kuma Ishaqa, wa min zurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi. Muka kuma sanya cikin zuriyarsu akwai mutum wanda yake mai kyautatawa, mai yawan bautan Allah. Ga sunan su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da sauran dukkan manzannin da aka aiko cikin Bani Isra'ila. Wasu manzannin Bani Isra'ila kashe su suke yi ko? Wasu kuma su kore su. An aiko manzanni masu yawa, kusan ma da zarar wani manzo ya ɗaga, yanzu wani manzo zai mai mishi. Haka al'amarin su ya kasance kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke ba da labari. To dukkan manzannin gabaki ɗaya suna cikin zuriyar Annabi Ishaqa ta gefe Annabi Ibrahim ko? Wanda yake kun ga waɗannan muna kiransu da suna masu kyautatawa, muhsinun. Wa minhum, daga cikin su kuma zalimun li nafsihi, akwai wanda yake azzalumi ga kanshi, wanda yake kafirce ma Allah. Duka Bani Isra'ila da kuka ji ana ta kokuwa da su suna daga cikin ƴaƴan su ai. Waɗanda suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Ya kai Musa, ba mu imani da kai sai mun ga Allah fili da fili. Duka ‘ya'yansu ne. Kafiran Maka da suka ce Allahumma amtir alaina hijaratan min as-sama'i. Ya Allah, in ka iya ka zubo mana ruwan duwatsu daga sama. Wallahi duka ‘ya'yansu ne. Ashe ba dole ne ɗan ɗan mutumin kirki ga mutumin kirki ba ko? Allah yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Al'amarin Allah kenan. Shi kan shi Annabi Ibrahim daga ina ya fito? Kun ga yana da mahaifi Azara ko? Wanda Qur'ani ya tabbatar da haka. Har yana baba gare shi. Wanda na karanta mana hadisi a Bukhari, hadisin Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yalqa Ibrahim abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qatratu wa ghabar. Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi Azara a yinin kiyama. Alhalin ga fuskar Azara akwai wulaƙanci da kuma kura, ga ta tayi baki ƙirin. Wujuhun yawma idhin alaiha tarhaquha ulaika humul kafaratul fajara. Sai Annabi Ibrahim ya haɗu da mahaifin shi, mahaifin nan nashi ce ya kai ɗana, yanzu kan zan bi ka, da duniya na kauce maka, ka roƙa mini Allah ya fitar da ni cikin wannan. Annabi Ibrahim ya yabi Allah, ya roƙi Allah, ya rabbi innaka wa'adtani alla tahzunani yawmal qiyamah fa ayyu khizyin akhza min anna abi fi nar. Ka bai mini alƙawari ya Allah, ba ka bakanta mini raina a wannan yini. To wani bakin ciki ne, wani irin wulakanci ne fi a ce ubana na wuta? Sai a ce ya Ibrahim, ma tahta rijlaika, ay unzur ma tahta rijlaika. Duniya abin da yake ƙarƙashin kafafuwanka. Yana duba fa iza huwa bizihin, sai ga mai da shi zihin namijin kura, shine zih. An mai da shi ya koma kure namiji. Shi ma ya yi wanka da kayan ƙazanta. Sai a ce mala'iku su kama su ɗauka su jefa a cikin wuta. La hawla wala quwwata illa billah. Yini ne wanda yake yawmun la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Wata rayuwa ba ta amfana ma wata rayuwa La hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, ba kirkiro shi ne ba. Kada a fassara shi a barkaci, yana a Sahihul Bukhari. Shine hadisi na 3350 da hadisi na 4768 da hadisi na 4769 a Sahihul Bukhari. Duk duka daga Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. To daga cikin ‘ya'yansu akwai azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu. Shi yasa ba dukkanin Baƙuraishi yake zama mutumin kirki ba ko? Aka samu irin su Abu Lahabi, aka samu irin su Abu Jahal, aka samu kafurai da dama waɗanda suka yi fito na fito da annabi garin yaƙi. Akwai waɗanda annabi ya kashe da kanshi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama man qatalahu nabiyyan, man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun. Wanda bi kowa tsananin azaba yinin kiyama shine wanda ya kashe annabi ko kuma annabin ya kashe shi. Sannan su Ahlul kitabi ba sai an faɗi ba, ko a yau mutum nawa ne musulmi cikin su? Su wane ne matsala ga addinin musulunci ko a yau? Su ne. Don haka shi babu ko buƙata a ce a yi wani dogon sharhi kan cewa cikin zuriyar Annabi Ibrahim an samu masu bauta ma Allah kuma an samu waɗanda suke kauce ma Allah. Wanda na ba mu kisa wanda ya fara sunan tabbatar gumaka a garin Makka ko? Amr bin Luhai al-Khuzai, wani babban basarake ne a cikin garin Makka. Bugu da ƙari, kusan shekaru 2 na da suka wuce, ban tuna lokacin, na ba da kisar Larabawa ga baki da kashe-kashensu, Arabul Ariba da kuma Arabul Musta'ariba, tun daga farkonsu har zuwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin rayuwar da suka rayu waye gari suna yi a lokacin jahiliya. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu kuma ya sanya muna albarka a cikin dukkan al'amuran. Gobe za mu tashi kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ita ma akwai karantarwa mai yawa a cikinta. Ba ni don karanta wanda ke cikinta ta kasa karanta wanda ke cikin kisar Annabi Nuhu a haɗe ta ma da ta Annabi Ibrahim da baki ɗaya. Za mu ɗauki karantar wacce sa'an mu bi ta ɗaya bayan ɗaya mu tatsi fa'idodin da ke ciki. Fatan nake Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin karatu. Zuwa ga yan uwa musulmi, wasu bukatoci da ake da su a fagen tafsiri, wanda jiya rumfar da ake zama da ita ne iska ya kare ta ko? Ruwan da aka jiya iska ya kare ta, ana batun neman ƙari kuma sai ga shi abin ya ja baya, wanda akwai kuɗin da ake duk yini guda, akwai kuɗin da take a nan, to kuma ga shi ta kare, kun ga akwai ƙarin bil kenan. Da dai sauran matsaloli nan waɗanda wanda yake cikin kwamiti ko kuma harkar wa'azi ya sani. Kamar yadda gidanka matsala ba za ta ƙare ba, haka ma nan wurin karatu matsala ba za ta ƙare ba. Ran da matsala ta ƙare gidanka ba kowa. Ran da aka gama addini hidima kuma ranar addini ya ƙare don ba kowa kenan, ba musulmai. Ana neman jikokin su Abubakar a Siddiqul Akbar sai su yi nasu aiki. An fahimci wannan? Wasu za su zagaya su nemi taimako ga jikokin su Abubakar a Siddiq. Kada a ansa ga kowa sai jika Abubakar. Wannan ita ce sanarwar da aka umarci ni da in gabatar. Allah madaukakin sarki ya sa albarka.
A mai wannan tambayar ke cewa, malam, Allah shi ƙara maka lafiya da imani. Ya ce, malam, ina fama da ciwon sikila, na je asibiti likitoci sun ce mini ba a wanke wannan cutar. Gashi kuma Allah ya faɗa ba wanda ya san gaibu sai shi. Kuma Allah ya ce.
Mamaki kana da ƙarancin fahimta. Ma'anar maganar likitoci na cewa ba su san maganin ba. An fahimta, ba su ce Allah bai saukar da maganin ba. Amma dai matakin da muke a nan, ba a samu ɗoriyar cewa wani ɗan adam Allah ya sanar da shi maganin sikila ba. Amma ai kullum cikin sabon research suke, su kansu suna nema. Da sun san babu kwata-kwata da ba su nema ba. Neman da suke ya nuna akwai ɗin, amma ba su san shi ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Shi kuma ɗan adam dama ilimin da Allah ya bashi ɗan kalilan ne. An fahimci wannan? Suna daga cikin genetic diseases ko? Waɗanda suke da yawa daga cikinsu ana kallon su suna da wahalar kula, saboda abu ne wanda yake cikin kowane ƙwaya halitta jikin mutum. Kowace ƙwaya halitta ta jikin mutum akwai wannan sikila ɗin. Su ne SS ko? Kun ga akwai shi cikin ko'ina cikin jikin na adam. Kun ga maganin shi yana da wahala. Sannan ga sai an koma an canjin, sai an canja su, sannan su dawo suna producing normal blood cell. Amma ba haka ba, blood cell ɗin zai koma kamar lauje, shi ne sickle ko? Sickle cell anemia. Mutumin America ya gano ciwon. Sai ce ƙwayoyin cell, ƙwayoyin jini, maimakon su yi kamar bencin kirebo, sai suka koma kamar lauje. Menene sunan lauje da turanci? Sickle. To sai ce sickle cell, dan shape ɗinsu ne ke nufi. To gabanin a yi producing cell lafiyayye sai an taɓa waɗannan cells ɗin da suke producing ɗin blood cells ɗin. Kun ga aiki na mai yawa. To har yanzu dai likitoci na nan na ta ƙoƙari. Akwai magungunan da ake sha ta kwanta, an san su ko? Akwai magungunan da ake sha a rage zugi da kuma raɗaɗin wannan ciwon. Duka an san waɗannan magungunan. Amma har yanzu dai ba samu wanda ya ce yana da maganin da ake sha sikila ɗin ta warke ba. Amma zan ɗan ba shi shawara ya gwada ruwan Zamzam ya gani. Ba mamaki Allah zai gwada mishi mu'jiza.
Tambayar shi ta biyu ke cewa malam, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a sha ruwa a tsaye. Ko wannan gaskiya ne, ko wannan ya inganta?
Eh, babu shakka ya yi hani a sha ruwa daga tsaye, amma kuma hani ba na haramci ba, na karhanci. Ba shan ruwa tsaye ba, ko cin abinci sai ya hana. Ya ce, "La an astaqi'a ahabbu ilayya min an a'kula aw ashruba qa'iman." Ya ce in yi amai ya fi mini, ya fi soyuwa gare ni bisa ga in ci abinci ko in sha abinci alhali na tsaye. An gane wannan? To sai dai kuma wani lokaci sai gashi ya sha abin shan tsaye. Aka ce, "Ya Rasulullahi, dan me?" Ya ce, "Na sha tsaye ne domin in nuna muku ba haramun ba ne. Amma kuma barin ya fi yasa ne wacce magana da ne a baya." Allah maɗauki sarki ya taimake mu.
To tambayar shi ta uku ta ce to Allah sai so ya yi bayani. Mai wannan tambayar ke ce Allah shi ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta ita ce, shin malam, wanda ya yi rantsuwa wanda bai fiddan mata kono ba kuma sai ga wata ya koma yi, shin ya zai?
Ya haɗa biyu.
Ya ce malam, da Allah menene haƙiƙani game da sallar tarawih, shi annabi ya yi ko bai yi ba, da kuma sallar tahajjud?
Wato da yawa an jahilci abin. Tarawihi ta tahajjud. An gane kamar sallar isha'i ce, suna nawa gare ta? Ana kiranta salatul isha'i. Ana kiransu salatul atama ko? Kun gane mata suna biyu. To haka ne. Ita ake kira qiyamul layli. Ita ake kira qiyamul Ramadan. Ita ake kira tarawih. Ita ake kira tahajjud. Akwai dalilan da yasa aka mata sunayen nan daban-daban. Na farko, an kira ta qiyamul Ramadan domin cikin Ramadan ake yin ta. Sa'an nan gashi akwai tsayuwa mai tsawo cikin ta. Na biyu, an kira ta qiyamul layl saboda cikin dare ne ake yin ta, kuma tsaye ake yi ko? Dan shi ake ce qiyam, tsayi. Na uku, an kira ta tarawihi saboda in an yi tsayi, an yi tsayi cikin sallah, misali raka'an farko an karanta Bakara da Ali Imrana da abin nan Nisa'i da Ma'ida Ka dora a Arafi da Anfal da Tauba, an ka ja kila dai har an ka kai Ibrahim cikin raka'a ta biyu. Idan aka gama raka'a nan biyu aka sallame, ni kake nema? To menene sunan hutu da Larabci? Raha. Raha. Ya huta ko? To daga nan an ka samu tarawih, sallar hutu, wanda idan an yi saboda tsayin da aka yi to sai an huta. Duk sallar guda ce, suna ɗaya ne aka bambanta. Tahajjud kuma sallar dare ake nufi, wanda ake yi cikin dare. Kun ga sallar dai guda ta, don haka wanda ya yi tarawihi kai ya koma ya ce kuma tahajjud zai yi. Sai a diba shi wannan yana da hankali ko ko? Abu guda an canza mishi suna, kuma ka ce kayi wannan sai kayi wannan, kayi wannan, kayi wannan, abin akwai ban mamaki cike shi. An fahimci wannan? Don haka tarawihi ita tahajjud, ita qiyamul Ramadan, ita qiyamul layl. Yanzu mu wanda muke bata karɓa sunan tarawihi ba. Da kuma ba abin mu dai muna qiyamul Ramadan. Tarawihi kan sai an miƙe ƙafafuwa sun gaji, sai maza. An gane wannan? Wanda muke qul huwallahu da ilafi da sauransu, gaskiya wannan bata karɓa sunan tarawihi ba, don ko raka'a 30 aka ce ai kana iya jan su haka nan ko? Wani ma masallaci mu da hammata da yake cewa ayi kabbara. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Annabi ya yi sallar tarawihi har limancin ta yayi. Banci ya wuce kuma sahabbai na yi. Lokacin Umar ya sake jaddada da limancin. Tunda an yi lokacin annabi limancin, ashe ko ya yi ba sabon abu ya yi ba. Abu na wanda aka yi lokacin annabi ya yi. Sa'an aka ci gaba har lokacin Usman, tafiya ta ci gaba har wannan lokacin. Wanda ya samu liman na yin sallar tarawih a farkon dare, idan ya bi shi aka yi aka kammala, kada ya tashi cikin dare ya ce a'a, ya duri ka kwanta, ko kuma samu Qur'ani kai ta karatu. Annabi ya ce wanda ya bi liman aka yi a farkon dare, to za a rubuta mishi ladan ya sallaci ƙarshen dare. An gane wannan? Za ka sai ka koma ka ɗauki Qur'ani kawai kai ta yi. Babu sake wata sallah, saboda kada ka wuce adadin da musulunci ke son a tsaya kai ne. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To tambayar shi ta ƙarshe kuma wanda ita ce za mu rufe da ita insha Allah, yake cewa wanda ya tarar da sauran raka'a ɗaya a cikin sallar magariba, ko ya samu ya yi tahiya wannan ta sallame wa liman, ko sai ga raka'a ta biyu?
Abin da duk isko liman a cikin shi shi zai yi. Liman na tahiya zai yi tahiya. Abin da duk liman kai shi yake yi. Inna ma ju'ila al-imamu. To, kun ga an sai limami ne domin a yi kwaikwayo da shi. Ya zo na zaman tahiya, kai ma zo na kai zaman tahiya. Sai dai in ya kammala tahiya ya sallame, kai kun za ka miƙewa ba ka kabbara. Saboda tun ɗauka kuwa daga sujuda kai kabbara ka. Za ka miƙewa kai ɗai za ka yi, kamar yadda Imamu Malik yake tabbatar da wannan a littafin Mudawwanatul Kubra. An gane wannan? Miƙewa kawai za ka yi sai ka ci gaba da cika sallarka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai a kokarta a ci gaba da taimakawa, zai kasance ma ana yi kullum domin samun irin waɗannan matsalolin. Kullum za ka zo ka yi ƙoƙari ka yi ma Allah naka tanadi. Akwai tanadin da ya aje maka insha Allah. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nasi wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana. To kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.